Mun kawo muku yadda za ku duba approval naku. Ku kasance da Zainul TV. Ku dinga mana subscribe, kuna mana liking, da zarar mun ɗaura wani abu ku dinga samu. Da farko za mu shiga browser namu, inda za mu zo mu shiga inda za mu yi login domin mu duba dashboard. Za mu shiga na yi, idan ka rubuta NYIF ya buɗe ma, sai ka yi login. Yanzu muna kan searching ne kamar haka. Za mu shiga, da farko zai buɗe fiska kamar haka, apply loan application login. To sai mu shiga apply. Kaga sun kulle shi,
An kulle yin apply. Yanzu za mu shiga kuma loan application. Shi idan mutum zai iya sa BVN nashi ya yi completing. Yanzu login ne za mu yi saboda muna son ne mu duba dashboard namu ko da mun samu approval. To Allah ya sa mu samu. Muna kan dubawa. Yanzu za mu sanya email ɗinmu da kuma password namu wanda muka yi amfani da shi wurin yin rijista kamar haka. Muna nan muna kan rubuta email namu da password ɗin kamar haka. Mun shigar, sai mu danna login. Za mu jira shi ya buɗe. Gashi nan ya buɗe, mun samu approval ₦200,000 suka mana. Muhammad Dahiru, welcome to Muhammad Dahiru, approval status, loan status, approval loan amount shine haka. Za mu sako ƙasa mu shiga. Gashi nan ga nan bayanan da suka yi a kai. Gashi nan, gashi nan. Za ka sako ƙasa da mutum zai accepting na offer letter. Gashi nan kamar haka. Gashi nan already mun riga mun yi accepting na offer letter. Za mu koma sama mu sake dubawa. Gashi nan tenure, percentage ɗin da za su cire duk gashi nan a ciki. Gashi nan sun yi approval 200,000. Allah Ubangiji ya sa duk wanda ya samu ya yi amfani da shi. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Na gode. Gashi nan yanzu sai dai abin da ya saura mana mu je mu yi log out mu sauka. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Ku dinga yi mana subscribing saboda mu dinga kawo muku abubuwa a wannan tasha namu. Subscribing kamar haka, a dinga mana liking kuma a cikin bayananmu. Ina godiya.